Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'a, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. A yau muna tare da maganin kasuwa. Wannan magani ne na kasuwa. Kai ɗan kasuwa ne babba ko ƙarami ko ma dai wacce harka kake yi. In sha Allah dai kai wannan, to za ka samu nasarori a ciki in sha Allahu ta'ala. Idan Allah ya sa wannan ne zuwan ku na farko wannan channel mai albarka, a daure a danna mana subscribe da kuma ƙararrawar sanarwa, sannan a yawaita yin liking domin samun ƙarfin gwiwa na kawo sirrika masu inganci. Yadda ake wannan sirri, wannan aya kamar yadda kuka ganta: wa idza ra'aw tijaratan aw lahwan infaddu ilaiha wa tarakuka qa'ima qul ma 'inda Allahi khairun minan lahwi wa minat tijara wallahu khairur raziqin. Ita ake rubuta ƙafa 77. 77 ake rubuta ta. Kullum za a rubuta ta, kullum za a rubuta, wato har tsawon kwana 9 ko kuma kwana 19. Kuma ana so idan za a sha a samu farar zuma, farar saƙa, sai a zuba a sha da ita. To in sha Allah in dai kai wannan, to tabbas za a samu yalwata arziki da kuma yalwata harkoki na kasuwanci. In kuwa har ka yi ba ka ga canji a cikin harkar kasuwarka ba, to ina mai tabbatar ma sai dai akwai wata matsala, ko ido yayi yawa akan harkokinka, ko baki yayi yawa, ko kuma harkokin a jefa suke, ko kuma gaba ɗaya taurarin ka ma duka a kulle suke. To wannan kuma ba za a iya ganewa ba sai dai idan an yi bincike shine za a gane halin da kake ciki ko halin da kike ciki. Sannan sai a gaya miki abin da ya kamata ki yi ko kuma abin da ya kamata ka yi domin samun mafita a cikin lamura. Dan da yawa mutane suna kasancewa wasu abubuwa sun dabaibaye su na sharruka da abubuwa duk ba san ma ya ake ciki ba. Mutum kawai na rayuwa ne bai san ma ya yake ciki ba. Wasu da yawa kuma Allah yana musu wasu albishir ko kuma tunatarwa a mafarki. Ana nuna maka mafarkai kala kala domin ka ɗauki mataki, ko kuma dai gashi nan dai abubuwa dai da ake nuna maka, wasu bisharu ne ake wa mutum na alkhairi. To amma bai sani ba saboda bai san ma'anar abun ba. Wani kuma abubuwa ne na sharri za su iya sa mutum amma bai sani ba. To shi yasa irin wannan yana da kyau mutum ya kasance ma'abocin tambaya a ko da yaushe domin samun haske da kuma samun mafita a rayuwa. In sha Allahu ta'ala. Allah ya taimake mu da kuma jagoranci lamura. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.